Akwai malaman kimiyya. Akwai malaman kimiyya na gaskiya irin su Sir Isaac Newton, waɗanda suka ce akwai Allah. Akwai irin su Louis Pasteur, waɗanda suka ce akwai Allah. Akwai irin su Gregor Mendel, waɗanda suka ce akwai Allah. An gane?
Na'am.
To sai daga baya aka fito da makida. Lalle ku idan aka ce an yadda akwai Allah, to science nan gaba zai koma ana kafa hujjoji da ayoyin Ƙur'ani. Don haka sai aka mai da science ya koma secular, ya koma karantar da atheism, ba a yarda da Allah ba ma, babu Allah kwata-kwata. Erasmus Darwin ya zo da theory, ya ce Allah ba shi ya halicci mutane ba. Ya ce wani filament ne cikin ruwa kawai shi ya fara zama halitta. Wasu chemicals ne suka zama halittar farko, wannan halittar ta haihu ta ci gaba da zama, tana ta bazuwa, tana ta bazuwa, tana ta bazuwa due to some factors, tana jujjuyawa, tana komawa wannan halitta, ta koma waccan, ta koma waccan, ta koma waccan, har aka cimma lokacin da yau muna da halittu dabbobi kurun, animals, muna da fiye da miliyan 1.5 species. An ce species, ana maganar mutum, jinsin mutum, duk yawan mu akan ɗaya za a lissafa mu. Sannan birai duk yawansu akan ɗaya za a lissafa su. Sa'an nan shanu misali, duk yawansu akan ɗaya za a lissafa su. Awaki duk yawansu akan ɗaya za a lissafa su. Zaki, giwa, nau'i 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 har miliyan 1.5. Kuma kullum cikin gano sabbi ake waɗanda ba a sani ba. Dama Allah ya ce wal khayla wal bigala
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Muhallu shahid a nan shine wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma Allah yana halitta abin da ba ku sani ba.
Na'am.
Akwai halittun Allah da dama waɗanda ba mu sani ba.
Allahu akbar.
Akwai waɗanda ba mu gani sai mun yi amfani da microscope. ‘Yan microbiology sun san da wannan kon? Sai ka yi amfani da microscope. Ko da kaka duba sai ka ga halittu ga sunan, halittun da suke cikin masallacin nan sun lunka musu dubu yawa. Suna ta yawo ba mu ganin su, su shiga bakinmu, su shiga hancinmu, su shiga kunnenmu, ko ina shiga suke yi. Ƙanana ƙanana ne, ba mu iya ganin su. Wasu sai at cellular level, wasu kuma sun kai tissue level.
Na'am.
Halittun daban-daban ne. An gane? Phylum phylum ne tun tashin farko har aka kai species. Ɓangaren biology wanda ake kira taxonomy, wanda aka ce su ne jikokin Carl Linnaeus ko? So, Allah ya halicci halittu daban-daban, sannan plant, shukoki, su ma ga sunan daban-daban, virus ga sunan daban-daban, fungi ga sunan daban-daban. Sa'an nan aka yi saɓani kan virus. Virus bai iya rayuwa rayuwa tashi da kanshi, sai dai shiga cikin cell ya yi corrupting ne ko?
Na'am.
Don haka wasu malamai ke ganin virus ƙirƙiro shi aka yi domin a rage ma duniya yawa.
Dama ba Yahudi ya ce na son ya rage ma duniya yawa da mutum biliyan 2. To zama abin ya ƙaru, suna son su rage ma duniya yawa da wajen mutum biliyan 4. Shi yasa kullum suke ta rabon makamai, ana ta kashe mutane. Kuma sun ce waɗanda ba su da amfani su ne baƙar fata, a gama da su. Sa'annan a zo a gama da Middle East, musulmi, su ma ba su da amfani. Sai a bar kafirai waɗanda kai tsaye za a juyo da su, ba su ma yi imani da akwai Allah ba. Bayan Erasmus Darwin ya yi theory da shekara 7, sai ga wani shi ma ya zo da nashi, ya ce ai Erasmus Darwin ba daidai yake ba. Wannan ana kira ne Jean Baptiste Lamarck. Jean Baptiste Lamarck a 1809 ya zo da nashi theory, theory of use and disuse and inheritance of acquired traits. Malaman kimiyya suka sa shi gaba, suka yi bincike, suka ce mun yarda da use and disuse. Use and disuse yana nufin duk ɓangaren jikin da ake amfani da shi to zai ƙarfafa, wannan ɓangaren jikin zai bunƙasa. Mai ɗaukan ƙarfe za ka ga jikin shi ya bunƙasa ko? Mai gudu, mai ƙwallo, za ka ga ƙafafuwan shi sun bunƙasa ko? Mai karatu za ka ga ƙwaƙwalwar shi ta bunƙasa. An gane? Kome kake yi za ka ga wannan abin ya bunƙasa. Amma inheritance of acquired traits suka ce wannan phenotype ne, dole ne sai yin abu yana cikin genes ɗinka, sai yana cikin cell ɗinka, ko cikin cell cikin nucleus, ko cikin nucleus cikin chromosomes, ko cikin chromosomes ga genes. Don haka suka ce genes ɗaya ake, abin da yake cikin genes ɗaya ake gado. Suka ce mutum ya saba accident, hannu ne ya ɗebe, in ya haifi ɗa sai ya haifi ɗa bai da hannu, ko ƙafa ce ta ɗebe, ko kuma ya je samu wani rauni, in ya haifi ɗa sai ya haifi ɗa mai wannan rauni. Suka ce to kamar haka na in jikin shi ya samu wata bunƙasa, bai haihuwar ɗa mai wata bunƙasa. Ya ce don shi ne yanzu su gaɓɓai da wasu dabbobi suka amfani da su suka kuma mara amfani, aka kira su vestigial organs, ko wai ɓangarorin jiki waɗanda ba su da amfani. To mu musulmi ba mu yi imani da akwai gaɓar da ba ta da amfani ba.
Allahu akbar.
Rabbana ma khalaqta hadha batilan.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Lalle Ubangijinmu baka halicci wa'annan halittun don wasa ba ko ga banza ba. Duk halittar da ka gani tana da amfani, sai dai kai baka san amfanin ba. Subhana, tsalki ya tabbatar mishi a ce ya halicci wata halitta wadda bai san dalilin halittarta ba. Waƙina azaban nar, kun muna roƙo ka tsare mu daga azabar wuta.
Allahu akbar.
Bamtin Jean Baptiste Lamarck aka shiga aka fita, wannan ya taho ya faɗi nashi soki burutsu ya wuce, wani a ƙaryata shi. Aka yi ta ƙaryatawa. Mutanen da suka faɗi asalin halitta da sauransu sun fi 100, theories ɗin sun fi 100, har aka cimma Charles Darwin a 1859 ya hito da theory of natural selection. Sai suka ce yanzu kan mun samu hujja. Suka riƙa theory of natural selection. Bayan wasu shekaru sai suka ga theory of natural selection shi ma yana da wani gibi wanda bai cika ba. Sai suka yi mai gyaran fuska, sai suka ce neo-Darwinism.
Neo-Darwinism. Wannan Neo-Darwinism suka ce akwai wani abu da ake kira mutation. Wannan mutation shine ke faruwa halittu, halitta ta lalace. Makin ta ƙara, ta ƙaru, ta bunƙasa, sai ta kuma ta haukace, ko ta koma gurguwa, ko ta koma wani abu can wanda bai da ma'ana. Suka yi shekaru suna yi, daga ƙarshe suka ce mutation cannot produce new species. Mutation bai iya samar da sabon species. Mutation destroying yake yi, destruction yake yi, shi ke kawo kansa. An fahimta?
Na'am.
Shi ke kawo kansa. Kansa kuma tana abin kirki ce? Kaga mutation halakawa yake yi, ba rayawa yake yi ba. Da haka shi ma neo Darwinism ɗin bai da amfani. Sai suka tattaru suka koma ma wani abu da ake kira theory of steady state. Suka koma cewa duniya ba ta da farko, tafiya ake ta yi baya, ba ta da farko, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya baya, ba ta da farko. Ka ce ina akwai waɗanda suka ɗauka a'a, ita rayuwa mai halittar ta, abin da ke halittar ta ruɓaɓɓen abubuwa, ruɓaɓɓen abubuwa. Suka ce ba ka ganin idan ka aji abu ya ruɓe sai ya fitar da tsutsa? Suka ce ruɓaɓɓen abubuwa suke halitta abubuwa. Da baya aka samu Francisco Redi, ɗan ƙasar Italy, ya zo bincika, ya ce ai ƙwayaƙwai ne ke cikin ruɓaɓɓen abubuwa, ƙwayaƙwan masu rai ne, ƙwayaƙwan ne ke ƙyanƙyashewa su zama tsutsa, ƙwayaƙwan tsutsa ne, cikin iska suke. Amma da ya ɗauki abin da ake son a yi amfani da shi, ya ɗebe ƙwayaƙwan gaba ɗaya ya aje shi, abin ya ruɓe, sai ya zamanto bai fitar da tsutsa ko ɗaya ba. Suka gano cewa ƙarya suke yi. An fahimci wannan? Suka laƙe ga theory of steady state. Su Aristotle duk theory of steady state suka tafi a kai. To daga baya sai ga wani scientist a 20th century ya fito da Big Bang Theory. Wannan Big Bang Theory ya ce duniya tana da farko, ta faro ne daga wani ɗan ƙaramin abu har ta girma, kuma girma take ƙara. Universe, sarari ma inda duniya take ciki, wanda sarari ana iya samun duniya ta hi tiriliyan ciki. Sarari wannan da muke gani, idan ka tashi sama ka yi ta tafiya, inda aka yi tafiya da Annabi har aka fita cikin universe, aka kai sama ta farko, aka kai ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, Annabi ɗaya taɓa wannan tafiyar. Duk da haske ka aiko da bakin farkon universe, gabani ya iso ga duniyar nan tamu, yana iya shekara 1000 tafi 100,000, yana shekaru sun fi miliyan kamin haske ya kawo. Kun ko san light ita adda high speed ko? Ta fi komi sauri. Yanzu yanzu da nan in ka haska haske, yanzu yanzu yana kai Ingila cikin sakan. To amma da farkon universe ya kawo ma ga duniya mu, ba ko kai ga ƙarshen universe ba, yana iya ɗaukar miliyoyin shekaru. Suka ce lalle duniya tana da farko. To in ko tana da farko, to dole tana da wanda ya halicce ta. Ya ce ta fara ne daga Big Bang explosion. A 1989 Sai aka samu wani scientist ɗan ƙasar Ingila wanda ake kira Stephen Hawking. Stephen Hawking ya rubuta wani littafi wanda ba masu iya fahimtar abin da ke cikin shi ma sai doktoci da profesoshi. Kuma gashi mutumin gurgu ne, gashi da karkatattar halitta, amma kuma Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa wadda ake gani wata ƙwaƙwalwa ce ta daban, basira ce wadda ta wuce basirar ɗan adam. Sai ce lokaci, wannan time, halitta ta an kai shi ma. Ya ce bayan an yi Big Bang, an halicci universe, sannan sai aka halicci time. Before Big Bang babu time. Don haka ya ce ba a tambaya a ce ma Allah when. Kalmar when kalma ce wadda take da alaƙa da time. Ba a cewa yaushe aka halicci Allah, saboda in ka ce yaushe kana maganar lokaci ko? To shi Allah tun gabanin a lokaci yake. Don haka ya ce haramun ne ga science kama ya tambaya ka ce yaushe ne Ubangiji ya fara, saboda shi yana nan tun gabanin lokaci. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan, ya ce Iblis zai zo maka ya ce maka wa halicci kaza? Kai musulmi sai ka ce Allah. Yake shi ko kaza fa? Ka ce Allah. Shi ko kaza fa? Har sai ya kai ga ce maka wa halicci Allah ko? Annabi yake kai isti'aza, wannan daga shaidan yake. Don Allah ya wuce lokaci, shi ya halicci lokacin. Kamin Big Bang babu ɗazu, babu yanzu, babu ‘yan anjima, babu jiya, babu yau, babu gobe, babu last year, babu next year, babu duka, babu lokaci gaba ɗai. Don haka babun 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 babu ta. Don haka ya ce ba za ka ce yaushe aka halicci Allah ba. Sai ba da amsa ga wannan tambaya. Nan take scientist da dama suka rungume ta. Wani scientist da ake kira Michael Behe ya ce an ba mu aiki mu biochemist, muka je under cell, muka yi karatun cell, muka shekara 10. Ya ce sai muka yi gano abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko, muka gano ta kimiyya mai yawa cikin cell wadda za ta taimaka ma ɗan adam sosai. Na biyu ko muka gano Allah shi ya halitta cell. Ya ce amma da muka kawo sakamako aka ga Allah shi ya halitta cell, sai aka ci mu yawan nan takarda aka watsar. Ya ce ba a sha giya ba, ba a yi biki ba, ba a yi komai ba, result ɗin aka yi watsi da shi. Don haka scientists suka ci gaba da mai sama Darwin's raddi, wanda akwai Darwin's black box, akwai menene da sauransu. Wanda Darwin's inda suke bi yanzu suna neo-Darwinism, shine Adolf Hitler ya yi amfani da theory nashi, theory of natural selection, ya kashe mutum miliyan 29, miliyan 6 duka Yahudawa ne. Ya ce sai ya ƙarar da Yahudawa ga baki ɗaya, domin in bai ƙarar da su ba, nan gaba za su ƙarar da mutane. They are more adaptable on earth than any tribe or than any race. Sun fi kowace halitta zaunuwa a kan ƙasa. Mun koji Allah ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ku bani Isra'il, uskuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Yace ku yi tunani cikin ni'imomi waɗanda na yi gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifita ku akan talikai. Mafi yawan malaman tafsiri suka ce talikai na lokacinsu, saboda Banu Isra'il annabawa ke shugabancinsu. Da wannan annabi ya kawu, sai sabon annabi ya taso. Da wannan annabi ya rasu, sai sabon annabi ya taso. Da wannan annabi ya rasu, sai sabon annabi ya taso. To shi sai gano duk daga ƙwaƙwalwa da kuma ƙira ta jiki da dubara da wayo sun ɗara sauran mutanen duniya. Idan aka bar su, za su halakar da sauran mutanen duniya. Abinda annan suna yi yanzu kenan ko? Wannan fifikon bai tsaya can ɗaya ba, ya kawo har ga irin wannan. Idan aka ƙyale su, za su halaka mutane. Don haka ya ce zai kashe su domin kada a samu wannan natural selection, Yahudawa su mulki duniya kamar yadda suke mulkinta a yau. Ina fatar an fahimta. To bisa ga wannan, Darwin theory bai kama mutane komai ba sai barna. Haka ma Joseph Stalin, shi ma Kirista ne, amma ya laɓa ya nuna cewa kamar ba Christianity yake ma aiki ba. Sai da ya kashe sama ga mutum miliyan 70, ya ma yi Hitler yawan kashin mutane. Kirista ne. Ya gina coci wajen coci 50,000. Sannan in ka samu Kirista kai mai magana, ce ai Joseph Stalin ba aikinmu ya yi ba, ai aikin kwaminisanci, aikin kaza ne ya yi. Coci ita wannan aikin, coci 50,000 ya gina. Sannan Adolf Hitler kuma kaje suna ƙoƙarin su ce su zage shi lokacin da yake kashe mutane, ya samu goyon bayan City na Vatican, kamar a ce ka samu goyon bayan Saudiya. Kuma ya samu goyon bayan Pope na wannan lokacin, shugaban kafurai na duniya gaba ɗaya, ya ba shi goyon baya. Tare da shi aka yi kashin wa'annan mutane. Amma gobe sai a ce musulmi 'yan ta'adda ne. An yi ƙididdiga, dukkanin mutanen da musulmi suka kashe ba su kai miliyan 29 ba, ba su kai abin da Adolf Hitler ya kashe ba. To balle su Charles Darwin. Sannan yadda ka ga akwai ƙungiyar Boko Haram, akwai ƙungiyar ISWAP, akwai ƙungiyar a wa'annan bandit ko? Akwai Al-Shabab, akwai ISIL, akwai Al-Qaida, akwai menene, su ma suna da nasu. Su nasu ma akwai wanda harin su asibiti kawai suke kai asibiti, suke kai hari. Suna da ƙungiyoyi irin su Lord Resistance Army, su Taiping Rebellion da makamantansu. Ƙungiyoyi ne su Ku Klux Klan, ƙungiya ce ta Kirista, kashin mutane suke yi, suna tadda bamabamai. Amma idan suka tadda bom asibiti, suka ƙona kowa, suka kashe kowa, sai a faɗa ma 'yan jarida, wanda ya buga wannan labarin za a rufe gidan jarida. Gidan rediyo ko talabijin, wanda ya yi kwabarin wannan labarin za a rufe gidan jarida.
Amma musulmi duk da dangwarar wani ya yi, sai ka gani ga CNN, sai ka gani ga BBC, ka gani ga Al Jazeera, ka gani ko ina ana yawo ana faɗin musulmi 'yan ta'adda ne ko? Ko a nan Najeriya, saboda bandits da ISWAP ɗin nan, ana cewa nan arewa nan muke da 'yan ta'adda. Kudu babu 'yan ta'adda? Ka je South South ka ga militants, ka je South East ka ga IPOB, ka ga ESN, unknown gunmen, unknown gunmen, mutane waɗanda suke bindiga waɗanda ba a san ko suwa ba ne, masu yin Monday sit at home. Kidnapping ga irin su Evans, uban 'yan kidnapping na Najeriya gaba ɗaya. Barayi ga irin su Ogadogo, ga irin su Lawrence Anini, ga makamantansu nan duka an yi su, ba ba a yi su ba, amma duka an shafe tarihi. Ana faɗin Shekau, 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 wane ne, wane ne? To ina Lawrence Anini? Ina sauran su? Ga sunan, in ka fara lissafinsu, list ne mai tsawo wanda ba musulmi ba ne. To kun ga ba a yi muna adalci mu musulmi. Saboda wa? Saboda Yahudawa suke mulkin duniya. Su ko Yahudawa babu wanda suke ƙi a duniya tamkan musulmi. Allah maɗaukakin sarki yana faɗi da kanshi ya ce latajidanna
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Za ka samu mafi tsananin adawa lillazina amanu ga waɗanda suka yi imani, su ne al-yahuda wallazina ashraku. Yahudawa da mushrikai su ne suka fi adawa da musulmi. Wala tajidanna akrabahum ilaihim mawaddatan. Za ka samu mafi kusancin soyayya ga musulmi allazina kalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu Kirista ne. To amma yau Yahudawa suke mulkin Kirista. Don haka irin wannan ƙiyayyar sun ɗauke ta ita ma sun sata ga Kirista. Shi ma ƙiyayya yake da musulmi ko? Sai su je su ɗana bam cikin gidajensu. In sun kashe junansu sai su dawo su ce musulmi suna kashe su. Masu ɗana bam ɗin za su zo suna kabbara don a ce musulmi ne, kuma gidajensu ne suke ɗana mu bam, amma don a ce musulmi suka yi haka, domin kawai su ɓata wa musulmi suna. To dole ne dukkanin aƙida su suka aje ta. Imani da Allah dole sai zuciyarka ta yarda da cewa Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya, kuma laisa ka mislihi shay'un, babu abin da yake tamka gare shi. Ba a suranta Allah, bai da kama da komai, babu abin da ya kama da shi.
Sannan kuma sai ka yarda da cewa Allah shi ya halicci dukkanin halittu. Wannan duniyar tamu Allah ya halicce ta. Sauran duniyoyin da suke faɗi duka, su Mars, su Jupiter, su Saturn, duka Allah ya halicce su har zuwa ga rana. Da can wuraren 1930 wani abu sun ce duniya tara ce ko? By 2006 sai suka ce sun gano ashe takwas ne. Pluto suka ce ba duniya ba ce, ai is a dwarf planet, dutse ne kurum. Yanzu cikin solar system ɗinmu duniya takwas muke da su. Kuma cikin duniyoyin nan takwas, duniyar da ɗaya ke iya ɗaukar rayuwar ɗan adam ita ce duniyar da muke cikinta, Earth. An yi fine tuning nata, na condition nata. Da za ka ƙara ma rana kilomita 1 tsakaninta da duniya, da duniya ta tashi. Kilomita miliyan 148. Da za ka ƙara guda, da duniya ta tashi. Duk polar caps da sun narke, duniya ta yi ambaliya, ta cika da ruwa, ta tashi. Da za ka ƙara ma wata kilomita guda, shi ma da duniya ta tashi. Da za ka rage ma duniya gudu kaɗan, tunda gudu take yi, tafiya take yi, da kuma duniya ta tashi. Can da suka ce ai duniya ita ke tafiya, rana, sun is stationary ko? Rana tsaye take wuri guda. Alƙur'ani ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa shamsu tajri, rana tafiya take yi, li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, zuwa ga ainihin matabbatatta, zuwa ga wurin daidaituwarta. Suka ce a sun is stationary. Suka yi ta mocking na musulmi, suna ta cewa ƙur'anin da bai ma sara sun is stationary ba. Sai ga shi yanzu sun gano cewa rana gudu take yi, ko babu bullet inda ya gudun rana. Duk da LR bullet, the fastest bullet in the world, bai gudunta ba. Gudu take yi tare da duniyoyin gudu suke, abinda ake kira Milky Way. Sannan akwai wasu duniyoyi can daban, su ma gudu suke yi. Akwai wasu duniyoyi can daban tare da tasu rana, gudu suke yi da watanni. Akwai wasu ƙungiyar duniya gudu suke yi. Akwai inda za a ganin duniya ƙwara 100 suna tasu rana, gudu suke yi. Haka ne wannan space ɗin yake ciki, gudu suke yi babu ƙaƙƙaftawa, sun fi kowane bullet gudu, amma kuma ba su taɓa cin karo da juna ba. Yau ko motoci da ɗan adam ke controlling, ɗan gudun da suke yi, ka ga mota na gudu 100 kilometers per hour ko 200 kilometers per hour ko 80 kilometers, sai haka sai ai kawar ko? To amma su suna gudu wajen 17 million kilometers per hour, amma kuma ba su kaura. Yana yiwa a ce suke controlling ɗin kansu? Dole akwai wanda yake controlling ɗinsu ko? Kullum fi falakin yasbahun. Kowannensu cikin falaki yana zagayawa, ko ba su kaura, ba su haɗuwa da juna. To sai ka yi imani da haka. Imaninka ya bambanta da imanin Yahudu, ya bambanta da imanin Nasara. Ya dawo imanin Ƙur'ani da imanin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai ka yarda da babu wanda ya cancanta a bauta ma in ba Allah ba. Masu bautar Tsumburbura aka ce mata ko? Da masu bautar menene? Wai da suka ce na ce wai Hausawa 'yan burkutu ne, ko ji ƙazafi. Ni da na ce abinda suke nufi Kirista na cikin na arewa, Kiristoci da wasu mutane can waɗanda ba musulmi ba, su ne Hausawa, waɗanda kowa ya san su ba su da aiki sai shan burkutu, su ne Hausawa da Gwari da makamantansu. Kai daga jiya Hausa Gwari ka san ba Bahaushe ba ne. Amma ga mu muna magana da Hausa lafiya lau, dukkanin rubuce-rubucen Hausa mu muka yi su, waƙoƙin Hausa mu muka yi su, su gwada nasu waƙoƙin ba su da su yanzu na suka fara. Kana gano ne na kiɗi na Almasihu ɗan Allah ne, Almasihu ɗan Allah ne, Almasihu ɗan Allah ne, babu ko hikima cikin waƙar. Kai za ka ɗauki wannan ka gama shi da Narambaɗa, ko ka gama shi da Shata, ko ka gama shi da sauran mawaƙanmu na Hausa irin su Ɗan Ƙwairo, ko irin su Ɗan Anace. Don haka tarihin Hausa bai yi dole sai da mu. Mu muke da garuruwanmu, mu ruwan Zamzam muke sha. In ma abinci za mu ci mu sha hura ko? Su ko burkutu suke sha. Kuma har yanzu burkutu suke sha. Duk wanda yake wuraren Abuja, ina wuraren Suleja, yana ganin wasu daga cikinsu. Kuma ka tai Benue, ka tai Plateau. Plateau yadda ake sayar da soɓo, zoɓo nan, haka ake sayar da giya. Mu ko don Allah yanzu ɗauka giya fitar da ita ga fili ka ga abin da zai faru gare ka. Sha giya shiga masallacin Bello ka ga abin da zai faru gare ka. Ko ka sha giya ka shiga wani babban masallaci ka ga me zai faru gare ka. Da haka mu ba mu shan burkutu, mu ruwan Zamzam muke sha ko? Ma'u Zamzama lima shuriba lah. In mun tashi roƙo kuma Allahu Samad, Allah shi muke roƙo, shi muke kai ma buƙatocinmu, ba Jesus ba. Jesus wanda aka ɗarme ga cross, mutane ba suka ɗarme shi. Ya kama kuka yana, "My Lord, my Lord, why have you forsaken me?" Ubangiji na, Ubangiji na, don me ka fita batuna, don me ka ƙyale ni? Yana kuka with a loud voice, yana kuka da sauti mai ƙara, kuka yake yi. Allah ka kuka? Kuma yana neman taimako wani Allah. Sannan su ce ‘yan ta'adda muke, su ne ‘yan ta'adda, don mi? Jesus ɗin ya ce, shin wai kuna tunanin na zo in kawo zaman lafiya ne cikin duniya? Ya ce, to ban zo da komai ba face wuta. Wani wuri ya ce, ban zo da komai ba face takobi. Wani wuri ya ce, duk wanda bai imani da ni ba, ya ce ku kashe shi. Duka yana nan cikin Bible. Su kashe mata, su kashe ƙananan yara, su kashe mi. A Iraki sun kashe mutum, yaro ƙarami ƙasa ga shekara 10, yaro 239,000, inda musulunci yake ba a kashe yaro, ba a kashe mace ai an zo jan yaƙi, ba a kashe malamansu, ba a kashe wanda ya tuba ya yadda makami, unarmed person ba a kashe shi, ba a kashe bawa. Musulunci ya ba da ƙa'idodi Yanda ake yaƙi, kuma ya ce kada ku fara jan yaƙi, kada ku fara tsokana, sai dai an tsokane ku kurama, kuma in kun ka je wajen ramawa fala ta qatadu. Ga abin da ke cikin littafin munan, amma kuma abin da ake fassara mu da shi daban ko abin da wasu wawaye daga cikin mu ke aikatawa. Wannan shine imani da Allah. Man amana billahi, wanda ya imani da Allah shine wanda ya aikata haka. Kuma duk abin da Allah ya ce ya yarda cewa gaskiya ne, haƙƙul yaqini. Allah bai kuri, kuma Allah bai bacci ko? Kuma Allah ko gyangyaɗi bai yi. Kulli yawmin huwa fi sha'anin. La ta'khuzuhu sanatun wala nawm. Gyangyaɗi bai ɗauka shi kuma balle bacci. Kullum yana gudanar da al'amari. Kullum cikin jikinka abin da yake gudanarwa connection ya hi tiriliyan 300 yake gudanarwa cikin jikinka. Wani bawan Allah ne ya je waje ya samu matsalar intervertebral abin nan disc. Ƙashi ne wanda wani abu ne kaman ƙashi haka, sai yadda zan kaba ɓargo, ba ɓargo ba, abin nan ƙirji, girji wanda yake tsakanin ƙashi da ƙashi, ƙashin bayan nan guda 32 ko 33, ƙasan baya da na wuya, tun daga cervical vertebrae har akai thoracic vertebrae, akai lumbar vertebrae da sauransu. So wayan nan vertebrae ɗin guda ya samu, muka zo dibi ne, kuka ma yake yi, gashi da tijo. Ya je waje aka yi mai aiki, irin miliyoyin da ya kashe wajen a yi mai wannan intervertebral abin nan disc in, ya dibi yawan miliyoyin, ya ce to wai inda duk duka jiki ne na za a halitta, miliyan nawa zai kashewa? Ya ce da biliyan zai kashewa. To Allah bai ce ka kashe billions ba, Allah cewa ya yi ka bauta mishi kuru, kuma bautan nan mai sauƙi. Inna ma yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku, bai nufin wahala. Kuma in kun ka bauta mai ku zauna lafiya, sai kun samu zaman lafiya. In kun ka ƙi bauta mai kuma, sai kun samu tashin hankali. Amerika da bata bauta ma Allah ba, kullum cikin yaƙi take. Ga ta nan bata gama yaƙin na Ukraine ba da Rasha ko? Tana kuma cikin yaƙin Yemen. Sannan ga kuma yaƙin Iran ta bullo da shi. To amma inda ana bauta ma Allah fa, to da sai a zauna lafiya. Domin duk wanda ya kashe mutum guda daidai yake da ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Faka annama qatalan nasa
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
So kaga da za a yi amfani da wannan ayar, da ba a kuma kashe kowa. In ka kashe mutum ɗaya ba tare da ya kashe wani ba, to kamar ka kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Yanzu muna da wajen mutum biliyan 8, za a rubuta ma zunubin ka kashe mutum biliyan 8. Kaga da ba a koma kashe kowa ko? Sannan muna nan cikin ayoyin kisasi za mu zo. Da ba a koma jin wani rauni inda an bi ƙur'ani, sai a zauna lafiya. Amma da yake ba a bi ba, kun gani Allah ya ce da akan da a zub da jinin mumini guda gwamma sama da ƙasa su haɗe. Wa yake faɗi haka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ka tabbatar da duk abin da annabi ya faɗi, gakkai shakka gare shi. Da kayi shakka baka yadda baka yi imani da Allah ba. Da kayi shakka baka yi imani da Allah ba. Innama amru abin nan wala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Rihe muna da ita sai mu tashi.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Annabi bai magana ta saurayi, duk abin da ya faɗi wahayi ne, sai dai wahayin ya bambanta. Akwai wahayi wanda yake almatlul, shine na alqur'ani wanda ake tilawar shi. Sannan akwai kuma wahayi wanda Allah ke sa mishi wahayi na ilhami. Akwai ma mala'iki a aiko mai da shi ya faɗa mishi labari, ce wannan ba ƙur'ani ba ne, wannan fassarar ƙur'ani ce. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
ما نزل إليهم لعلهم يتفكرون.
Don haka wannan bayani ne na abin da aka saukan ma mutane. Duk Ramadana annabi yana darasin ƙur'ani tare da mala'ika Jibrilu, ya karanta mai ya fassara mai, ya karanta ya fassara mai har sau biyu. Amma cikin kowane wata sau ɗaya ɗaya suke yi, amma cikin Ramadana har sau biyu.
صلى الله عليه وسلم.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.